Su su ƙwace dukiya, da haka suke cin abinci. Sai suka zamo sun tara babban hanya, babban hanya da kuma ta nan ake zuwa fatauci. Duk mutanen Makka yanzu za su fita kasuwanci ta nan suke bi. To ga waɗannan sun tare, kuma an san ƙabilar, ƙabilar tana da faɗa, kuma ko da an taɓa su ta yiwu mutanen su ragowar na Makka su ma su iya motsawa, saboda ƙabilanci na da ƙarfi a zukatansu. Su ma su motsa, an kashe musu mutane, sai a sabon faɗa ya kaure. To suka ga ana ta kashe musu ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai, ba a iya wuce hanyar dai. Su da kansu suka dawo suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka zo ka kwashe mutanen nan ka tafi da su. Ai mun yi alƙawari da ku ba za a kai su Madina ba, a Makka za su zauna. Suka ce su dai wannan alƙawarin a bashi, kawai ya kwashe su. To sai ya zama wata hikima ce sabuwa wacce mu ba mu tunaninta ba, musulmi ba su santa ba a lokacin, ba a kawo ta zuci ba. Amma Allah da hikiman shi sai ya nuna yin an zalunce ka akan fin ƙarfi, ba yadda ka iya, kai haƙuri, nasarar za ta dawo maka, domin wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen al'amari yana ga masu tsoron Allah. An fi ƙarfinka, an tilasta ka, ce sai ka yi kaza, to kai haƙuri. In kai haƙuri, kada kai garaje, nasara za ta dawo maka. To wannan hikima ce ɗaya daga cikin hikimomi na wannan abu, na wannan sulhu na Hudaybiya, wanda dole suka ce wa Annabi sassan ya koma, duk wanda ya musulunta yanzu kawai ya tafi, ba sa son ya zauna, saboda su tunaninsu bai kai ga nan ba. To amma wa in tattaku wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kullum mu riƙa imani da yaƙini ga ayoyin Allah. Idan kun ji tsoron Allah kuma kun yi haƙuri, duk kaidinsu ba zai cutar da ku ba. Allah ya wannan alƙawarin. Kada ku riƙa cewa in ba mun je mun ɗuru mun cika wuri kaza ba za su yi mana makirci, in ba mun je mun yi kaza ba. Duk wannan tunani ne na ɗan adam. Allah ya danne maka, ya ce in ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to duk masu ƙulla muku makirci an tabbatar ba zai cutar da kai ba. Allah ya ke baka wannan tabbaci. Wata ayan ma ta daban yake cewa inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana tunkuɗa cuta ga wanda suka yi imani. Cututtuka nawa ake kullawa ga musulmi, amma sai Allah ya warware shi, ban ma sani ba, sakamakon imani. Don haka in dai Allah ya baka imani, ya baka komai, ka natsu, babu wani abu da zai baka tsoro. Kuma in dai da imani na gaske, irin yadda sahabbai suka yi imani, kamar yadda aka gaya mana, fa in aminu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah. In kun yi imani irin wannan imanin da sahabbai suka yi imani, to sun shiryu. Kuma Allah ya tabbatar cewa fasayakfikahumullah, Allah ya wadatar da kai, Allah ya wadatar, shi zai ture maka duk wata cuta. To wannan hikima ce ɗaya kawai muka ba da misali akan hukuncin Allah. Dukka in yayi akwai hikima. Ya za a ce waɗannan kafirai ba kowa ba, ko mu koma? Aka ce dai ku koma, ku yi haƙuri. Sai ga shi da aka yi haƙurin, ga sakamako ana gani. Don haka duk sanda aka ce ko da shugaba ne yi maka wani abu mara kyau, Annabi sassan ya ce fasbiru, kalman da ya faɗa kenan, ku yi ta haƙuri. Wasu su ce wannan irin karatu yana dan kufar da mutane, gashi ana zaluntar mu, ba za mu tashi mi kaza ba. Ba haka shari'a ta ce ba. Tunda Annabi sassan ya ce ku yi haƙuri, duk wani hukunci akwai hikima a cikin shi. To ai haƙurin nan, in an yi haƙurin nan za ka ga sakamako. Shi yasa har ya ma ƙarfafa misali, ya ce ko ya ƙwace ma dukiya ya bugi bayanka, kai haƙuri, kai haƙuri, don kaga an shiga haƙƙinka kenan. Dukiyarka kai ka zufa ka samu, an ƙwace, ko da sunan haraji, ko a ƙwace ta da sunan koma menene, sannan kuma aka haɗa da maka bulala. Annabi sassan ya ce duk da haka kai haƙuri. To wannan duka akwai fa'ida. Ku duba Ahmad bin Hanbal, shugaba da mutanen shugaba, malamai na gari suka ce Alƙur'ani halittar Allah ne, ba maganar Allah ba. Duk wanda ya ce maganar Allah a hukunta shi. Shugaba ya yarda da haka tun Khalifa Ma'amun da sauran 'yan uwan shi. Ahmad bin Hanbal ya ce ba fa haka ba ne. Da wannan aka kama shi, aka kulle, aka riƙa mai bulala.
Amma duk da wannan abin haka yake gaya mashi shugaban, ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin. Har su ma yake yi a ɗan saka mai takobi mashi a ga tsinin ko zai farfado, a ga bai farfado ba a sanya su ma. Haka ake tama Ahmad bin Hanbal. Amma da abin ya kwaranye, wasu suka zo akan goyon bayan Ahmad, a tashi a yi tawaye ga wannan shugaba a yi maganin shi. Ahmad bin Hanbal ya aiki da hadisi, ya ce haƙuri ake. Sai ga Ahmad bin Hanbal ya zamo jagora imami wanda duk sauran malaman zamanin shi ba su kamo kafan shi ba. Ana ce mishi Imamu Ahlus sunnati wal jama'a. Sakamakon haƙurin da yau ya zamo imamin sunna gaba ɗaya. Shi yasa in kai haƙuri akwai abin da Allah yake nufi. In kai haƙuri, amma in baka yi haƙuri ba kace za ka ɗau mataki da hannunka, za ka mayar da martani, to sai a bakka a nan wurin, sai nan za ka tsaya iyakanka ke. Amma duk wanda ya haƙuri sai Allah ya ɗaga shi. Don haka haƙurin nan shi ne abin yi, kuma nan kake nuna birgewa. Iya haƙurin nan ne birgewa, amma gaza haƙurin nan ne rauni. Saboda kowa yana da fushi, in an mai abu ya fushi, to kai an maka kaki fushi, to kai ne ka zo da abu daban, kai ne ka zo da wani abu daban. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce ba shi ne mai ƙarfi ba wanda wai nan da nan in aka fara faɗa zai kayar da ɗaya, amma mai ƙarfi shi ne wanda yake iya mallakan zuciyar shi lokacin fushi. Ka yi fushi ba za ka zartar ba, sai ka riƙe. Kana da ikon zartarwa, kamar yadda muka ji tambayoyi da Musa alaihi salam ya ma Allah. Kaga wanda yake iya mafi izza, Musa ya tambayi Allah, waye mafi izza cikin bayinka, mafi buwaya da ɗaukaka da kwarjini? Sai Allah ya ce mishi wanda yake iya riƙe fushi ya yafe bayan yana da ikon ya zartar, yana da iko ya zartar, amma sai ya riƙe bai zartar ba. Wannan ya fi buwaya da ɗaukaka da kwarjini. Don haka ƙarfi ana neman shi ne ta ƙarfin zuci, ba ta ƙarfin jiki ba. To wannan bayani ne na daga cikin hikimomin Allah game da wasu hukunce-hukunce. Sauran ba lallai mu sani ba, don ba lallai ya sanar da mu sirrin shi na gaba ɗaya duniya da lahira ba, amma zai iya ɗan leƙa mana wani abu ya ba mu dama mu sani. Don haka duk wani hukunci da Allah ya yi, ya yi shi ne li hikmatin. Wala amara bi shay'in illa li hikmatin. Bai taba umarni da wani abu face da wata hikima. Wal hikmatu, menene to hikiman nan? Wadu'u shay fi mawdi'ihi la'iq bihi. Ta'arifi mai sauƙi, kun san cikin fa'idan wannan tafsiri na Imam Sa'adi akwai ba mu ta'arifat, akwai ba mu ma'anan kalmomi wanda ko me huda sai ya gaya mana me shirya, me dalala, me bata sai ya gaya mana bata, menene sabr, komai sai ya gaya mana. To hikiman nan, wannan kalmar in ka fahimce ta ka fahimci hikima. Aja abu a wurin shi da ya dace da shi, wannan shine hikima. Aja abu a wurin da ya dace da shi, to wannan shine hikima. Misali, inda a ce za ka yi fushi, ka yi fushi da ɗanka, fushin nan dai irin shi, sai kai irin shi kuma da mahaifinka. Yadda ka yi ma ɗanka in kai fushi, ka kama yaro ka buga don kar ya ƙara, sai kai da mahaifinka sai kai mai iri abin da kai ma ɗanka. Kaga wannan sai a ce yana da taɓin hankali, saboda bai aji a ba wurin shi ba. Fushi ne dai ka dai yi ga wanda za ka zartar ma. To ashe kenan sai dole an yi lissafi a ina wannan hukuncin zai sauka, kuma daga wa hukuncin ya fito. To yana daga cikin babbancin da'awar Ahlus sunna da sauran da'awoyi, saboda cikar hikima da suke da ita. Babu shakku shugabanni suna abin da suka ga dama a wasu wurare, suna laifi. To amma kuma me yasa Ahlus sunna suke cewa ba za ka zo ka faɗi a bainan jama'a ba? Amma sauran ƙungiyoyi su kuma suka ce a faɗa ko a ina ne.
Ko a ina a faɗa. Mar'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, suka ce duk wanda ya ga abin ƙi ya kawar da hannun shi. Ahlus sunna suka ce ba a yi ga sama da kai. Ka duba ma yadda Allah ya nuna ma Musa da Haruna hikima. In kun tafi wurin shugaba Fir'auna kenan, gashi kafiri cikakke wanda yake da nassi aka tabbatar maka da kafirci shi, amma sai aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In kun je ku gaya mai kalmomi masu sanyi masu daɗi, ko zai yi tunani ya ji tsoron Allah. Ku lura da wannan, aje abu a wurin shi, ba za a daren mishi ba. Wani ya taho daga Iraki ya daren masa na Umar yana khalifa, baka ba mu haƙƙinmu, baka mana kaza, baka kaza. Sai na Umar ya harzuka ya tashi zai buge shi. Sannan aka karanta mai aya na haƙuri, kazumin al-ghaiz wal afina anin nas, ko irin wannan, sai ya kame ya haƙura, bai zartar mai ba. Aje abu a wurin shi hikima ne, wato shine asalin ma ma'anar hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba a masallaci, aka ce ihmarrat aynahu, idanuwan shi na ja, wa ala sautuhu, muryan shi ya ɗaga sama, washtadda ghadabu, fushin shi ya tsananta. Musulmi yake mawa'azi ba huɗuban juma'a, amma Jabir dan Abdullahi al-Ansari yake gaya mana ga yadda siffan huɗuban Annabi sallama a nan yana fushi, yana ɗaga murya, ka annahu munzir jaysh, ya ce kaman yana marundunan yaƙi jawabi. Amma kuma a lokaci guda wannan annabin sallallahu alaihi wasallam in yana magana da kafirai dabaru yake yi, yana sassauta muryar shi, yana magana da su ƙasa-ƙasa, kamar yadda muka ji a abasa wata walla an ja'ahu al'ama, yana musu sassauci, yana magana da lutsufi. Har ma cikin zakka dukiyar musulmi aka ce a basu, ana basu su wanda ba musulmin ba, don a tallafo zuciyarsu. Kaga sai mu ce to Annabi sallama ya zo yana daren ma musulmi a masallaci, gashi can da kafirai yana lallashin su. Hikima kenan, komai da wurin shi. Waɗannan sun riga sun yi imani, to dole ka ba su dokokin su sani, kar su lalace su koma gidan jiya. Waɗannan kwaso ake su yi imani su taho, don haka yadda za a yi mu'amala da su daban ne, hankali don su fahimci abu. Shi yasa wasu marubuta suka gaya mana wasu mutashaddidun aka musulunta a hannunsu, wato masu wuce iyaka, masu tsanantawa. Mutum ne ya musulunta a hannunsu rana, sai suka ce mishi to mu ba kana ganin mu muna jin kunyan Allah ya hango mu da rana muna cin abinci, azumi muke kullum. Yau ya musulunta, yau ya bi sahu shi ma azumi kullum. Da dare yayi suka ce mu kunya muke ji Allah ya hango mu muna bacci, sallah muke yi. Shikenan shi ma ya bi sahu. Kwana ɗaya biyu wannan mai musuluntarsa ya gudu, saboda ba ɗan adam da zai iya wannan aiko. Ko da ma kana da imanin mai ƙarfi ba za ka iya wannan abun ba. Shi yasa hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wasu suna faɗin haka, kamar yadda Bukhari ya rawaito, sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka raba kansu gidajen matan shi, suna so su jiya Annabi sallallahu alaihi yake rayuwa. Sai suka ci wannan ya ce shi ba zai yi aure ba a rayuwar shi kakaf, ibada. Wannan ya ce ba bacci tsawon rayuwar shi, sallah. Wannan ya ce azumi, babu cin abinci da rana tsawon rayuwar shi. Annabi sallama ya ji su, sai ya kira su yi musu fada, ya ce ni ne na fi ku tsoron Allah. A wannan wuri ba alfahari ba ne, Annabi sallama yana faɗi ne domin godiya ga ni'iman Allah. Ni ne na fi ku tsoron Allah, amma ina aure, ina bacci, ina cin abinci. Sai ya nuna musu wannan zafafawa ba za su kai labari ba, duk wanda ya yi wannan zafafawan ba zai wuce.
To me zafafawa?